أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, ma'ana shirinmu na Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku a kowace irin wannan rana kuma a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani kuma kun kasance tare da mu, to cikin yadda Allah Subhanahu wa ta'ala da yarjewansa, shi babban bakon wanda yake karantar da mu tare da ilmantar da mu da shayar da mu karatuttuka a fannoni daban-daban na rayuwa, watan Ashek Abdulrahman Adam, ya samu daman karusuwa cikin filin namu. Alhamdulillah, yanzu haka muna tare da shi. Aka kalla, muna yi muku barka da zuwa.
Barka dai malam, sannan.
To masha Allah, barkanku da karasuwa hanya.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, idan kun kasance kuna bibiyan mu a cikin shi wannan shiri namu mai tarin albarka, malam yana mana magana ne dangane da ita wannan mas'ala ta hanyoyin da ake bi gurin fitar da hukunce-hukunce a shari'ance. Ma'ana malam yana cikin mana bayani ne dangane da wasu hanyoyi ake bi kuma ya zamto da har shi faƙihi ya iya fitar da hukunce-hukuncen shari'a. Sai ya zamto cewa lokacin ya mana halinsa, muna fatan insha Allah za ku gyara zamanku domin ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan lokaci naku mai tarin albarka da kuma sauraron shi malam domin ci gaba shi wannan shiri namu insha Allah. To akramakallah, kai tsaye za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da sauraron shi wannan karatu namu mai tarin albarka insha Allah.
To malam, Bismillahir rahmanir rahim, wa bihi nasta'in, innahu khairu nasirin wa mu'in, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda a zaman da ya gabata mun tsaya a kan maudu'i ko kuma a ƙarshen maudu'in da ya kasance malam ya yi mana bayani, wanda ya sa wa sunan maudu'in cewar al'usul wal fiqh yumathilan an-nazariya wa tatbiq, wanda a taƙaice yake nuna mana cewar aiki na istinbat al-hukm shar'i domin a yi tahdid al-mawqif al-amali a mas'ala daga cikin mas'aloli waɗanda suka zo a cikin abuwab na fiƙihu baya cika ko baya ingantuwa ko baya kammaluwa sai an san al'anasur al-mushtaraka da al'anasur al-khassa, waɗanda idan aka san su ne sai ya kasance su ne ginshiƙin bayan yin wannan aiki ɗin.
Na fitar da shi hukunci na shari'a kenan.
Ahsantum. Amma yake cewa ba da mujarradin mutum ya san anasar al-mushtaraka sai ya kasance ya ɗauki shi ne ba da misali kamar hujjiya ta khabar thiqa ko kuma abin da ya shafi hujjiya ta al-urf al-am ba, sai ya kasance mutum ya ɗauko kawai nusus na shari'a kamar ruwaya ko ayoyi wanda su ne anasar al-khassa, sai ya tatbiqin anasar al-mushtaraka akan su wurin fitar da hukunci. Ya ce wannan sanin su yana da gayar muhimmanci. Ya ce amma akwai wata marhala da tafi wannan muhimmanci. Idan ta kasance ba ta kai ta da ta'abirinsa, in ya kasance ba ta fi marhalar da ta gabata muhimmanci ba, to ba za ta kasance ta yi aƙalla a kan marhalar da ta gabata ba gurin muhimmanci. Wannan marhala ɗin ta gaba ita ce malam ya mana bayanin ta, marhala ta tatbiki, wanda shi kansa tatbiq ɗin yana buƙatar ya kasance mutum ya san shi, ya san yadda ake yin sa, bal ma sai ya je ya koye shi kamar yadda ya kasance ya koyi al'anasar al-musharaka da al'anasar al-khassa gurin ya kasance ya yi amfani da su gurin Istinbat al-hukm shar'i. Don haka ita ma marhala ta gaba, wato marhalar tatbiq, tana da buƙatar sai an saka mata malami, sai an koye ta, sai an san dukkanin marahil ɗin da ake bi kafin a je ga natija, wanda idan ba a yi haka ba zai kasance mutum yana ɗauko anasirar mushtaraka ya sa ta a gurin anasirar khasa wadda zai za ta kasance ba a mahallinta ba, ko kuma ya ɗauko ita anasirar mushtaraka ɗin wadda ba ita ce ta dace ba, ita za a yi amfani da ita ba, ya ɗora ta a gurin da ya kasance ba shi ne ya yi daidai da ita ba, wanda zai kasance haka ɗin ba za a kai ga natija wadda ta kasance sahiha kuma salima ba gurin istinbat al-hukm shar'i.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ballantana ya kasance an kai ga an fitar da samarar da ake so na daga wannan natija din, shine menene? Tahdidul mawqif al-amali a dukkanin mawqifi, a dukkanin mas'aloli wanda suka zo daga cikin masail na hukunce-hukunce a cikin abwab na fiqhu.
Na'am.
Kamar yadda muka ambata a baya cewar dukkanin shi bahasi na usulu za mu ga Malam Yahaya yana da musalsal ne, bi ma'ana maza abin da ya gabata a baya ba kuma yana da alaƙa da juna.
Haka ne. Daki daki. Na'am. Na'am.
Abin da ya gabata a baya ba shi yake yin nuni da cewar in mutum ya karanta shi ya gama da shi ba. Na'am, ya gama da shi ta wayansu jihohi, kamar misali
Ma'ana a wannan mustawa ɗin, amma in yayi gaba ƙila za a ƙara faɗaɗa masa shi.
a hasantum za a ƙara faɗaɗawa. A wannan mustawa ɗin ya gama da ita ta wani ɓangare, ta ɓangaren yanzu ya karance ta, ya fahimce ta, ya gano natijojin da ake so a ce gare ta.
Na'am. Mm.
To don haka waɗannan natijoji su zai ƙara riƙewa, ya ƙara ɗaukan su, ya ci gaba da tafiya a cikin maudu'i da zai zo na gaba. Saboda menene? Waɗannan natijoji ɗin suna da gayar muhimmanci, suna da tasiri a cikin maudu'in da zai zo nan gaba. Kamar yadda za mu yi ishara da nuni a cikin wannan maudu'i ɗin da za mu yi da malam zai mana magana a kansa.
Na'am. Na'am.
Maudu'i na gaba wanda ya biyo bayan wancan wanda ya gabata shine at-tafa'ul bayn al-fikr al-usuli wal fikr al-fiqhi.
Na'am. Na'am.
Wannan at-tafa'ul ɗin kafin mu zo mu yi bayanin sa, wanda zai al-fikr al-usuli wal fikr al-fiqhi, wannan tunani na faqihi da na usuli, wannan abu a bayyane yake.
Da usuli. Na'am.
Amma at-tafa'ul ɗin za mu yi bayanin sa bayan wannan muƙaddimar da ya kasance malam ya gabatar.
Na'am.
Yake cewa kamar yadda ya kasance ya bayyana mana a fili na cewa ita amaliyar istinbat al-hukm shar'i wal istikhraj na hukumin shar'i, bi ma'ana aiki na fito da hukunce-hukunce daga masadar na shari'a, ba ta yiwuwa ko kuma ba ta cika sai ya kasance mutum ya san menene al'anasar al-musharaka, ita ce ilmul usul kenan, da al'anasar al-khassa wato ilmul fiqh kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan amaliya din ba ta cika. Amma a nan guri din, bi ma'ana yana so ya ce a wannan maudu'in ko kuma a wannan darasi din akwai wani abu da muke so mu sani.
Na'am.
Me muke so mu sani shine ya ce muna son mu san mada, bi ma'ana tsayi ko faɗi ko gwargwadon buƙatuwa da tasiri tsakanin wadda ta kasance akwai ta tsakanin zihini ko kuma tunani na faƙihi da kuma na usuli.
Na'am. Na'am.
Tsakaninsu akwai menene? Akwai kowanne yana da buƙatar kowanne.
Na'am. Watan faƙihi yana son usuli, shi ma usuli yana buƙatan faƙihi.
To muna son usul yana da buƙatar usuli, usuli shi ma yana da buƙatar faƙihi.
Na'am.
To na farko, marhala ta farko, mu san faɗin wannan buƙatuwar, sannan kuma da tasirin wannan buƙatuwar ta kowanne wanda yake yi wa kowanne.
Tasu.
Sannan kuma na farko kenan. Na biyu, sannan mu san cewar ita wannan buƙatuwar da tasiri ɗin, shin ta ɓangare ɗaya ce, mutum ɗaya ne yake da buƙata zuwa guda ɗaya, ko kuma dukkanin ɓangarorin ne kowa yana da buƙatar kowanne?
Kowa na kowa.
Ta yadda zai kasance haja ɗin da tasiri ɗin za ta kasance menene?
Na'am.
Mutabadila. Bi ma'ana ma za ta kasance kowa yana da buƙatar kowa, ba taraf ɗaya ne yake da buƙatar ɗaya ba.
Kowa. Na'am.
Wanda wannan haja ɗin ko kuma wannan tasirin wanda ya kasance kowa yana da buƙatar kowa zai kasance ya shi kowane darasi daga ciki, bi ma'ana da usul ɗin da fiqh ɗin, zai kasance yanzu yana da tasiri, sannan kuma yana da tatsawur, sannan kuma yana da menene?
Na'am.
Taqaddum.
Na'am.
Saboda menene? Lokacin da Malam Yahaya ya kasance mutum ko wani abu ko ma menene yana da buƙatuwa zuwa ga wani abu, sawa'un a gurin wani ne ko wani abu makamancin haka, lokacin da ya kasance wannan buƙatuwar ita take yin nuni da menene?
Na'am.
Haja ɗinsa. To daga lokacin da ya kasance, na'am, daga lokacin da ya kasance ya samu wannan buƙata ɗin, to zaka ga menene?
Haka ne, buƙatuwarsa. Na'am.
Wani ɓangare Na wannan abin, sawa'un mutum ne ko wani abu daban ne, za ka ga cewar menene ya samu tatawur, ya samu taƙaddum, ya kasance yanzu yana da tasiri.
Na'am.
Saboda menene? Wa dama yana da wani naƙasu ne, sai shi yasa ya kasance yana da haja. To yanzu sai ya kasance an cike wannan naƙasu ɗin, to sai ya kasance yanzu mustawarsa ta samu menene?
Na'am.
Ta samu ahsantu, ahsantu.
Ta samu ɗaukaka da ci gaba. Na'am.
Wannan marhala muƙaddima ta farko kenan, ko kuma ɓangare na muƙaddima a ɓangare na farko kenan, wanda yake so ya ga ya mahimmantar mana ko kuma ya mana bayanin mahimmancin maudu'in da zai kasance mun tattauna.
Na'am.
Ƙari akan haka sai yake cewa an samar da wannan bahasin ne ko kuma an samar da wannan maudu'i ɗin ne domin ya kasance ya bayyana mana at-tafa'ul, ya bayyana mana tafa'ul tsakanin tunani na usuli da tsakanin da tunani na faƙihi.
Faƙihi. Na'am.
Amma wannan wanda zai kasance za mu iya gano cewar shin wannan tafa'ul ɗin, wannan haja ɗin wadda ta kasance tsakanin su biyu ɗin, bayan mun san daga ina ta fito da mudda ɗinta da tasirinta, to shin da kuma cewar ɗaya ne yake da buƙatar ɗaya ko kuma a'a duka taraf ɗin ne biyu suke da buƙatar juna, to shin ita haja ɗin iri ɗaya ce ko kuma a'a haja ɗin daban-daban ce? Ta yadda Malam Yahaya idan ya kasance haja ɗin iri ɗaya ce, to zai kasance zai lazamta yin daur kenan.
Na'am. Daur.
Bi ma'ana abubuwa ne guda biyu, amma kowanne na da buƙatar kowanne akan wani abu guda ɗaya iri ɗaya a lokaci guda da makamantan irin wannan, wanda dukkan lawazimin ko kuma shurut da quyud na daur in suka cika, sai ya kasance yanzu wannan ta amshi wannan hala ɗin, ta amshi sunan menene?
Guda ɗaya. Na'am.
Daur kenan,
Watan ana kewayawa ne guri ɗaya.
guri guda ɗaya.
Na'am.
Ko kuma a'a haja ɗin ta kasance menene? Ba iri ɗaya ba ce, kowacce kowa yana da buƙatar kowa, amma a irin wata haja wadda ɗayan ba irin ta yake da buƙata a gurin ɗayan ba.
Ma'ana buƙatuwan ta sun bambanta.
Sun bambanta kenan.
Na'am.
Da haka sai ya ba da amsa tun daga nan guri ɗin, ya ce buƙatuwar sun bambanta, ba haja ce guda ɗaya iri ɗaya ba a muhalli ɗaya tsakanin abubuwa guda biyu wanda zai kasance ya lazamta menene? Daur. Don haka zai kasance amsar a nan guri ɗin haja ce mabambanta tsakanin abubuwa guda biyu.
Daur don haka kenan. Mabambanta. Watan faƙihi a gurin usuli wata haja yake da shi, shi ma usuli a gurin faƙihi shi ma yana da wata haja.
A santo wata haja ce, wanda wannan duka zai bayyana mana idan muka shiga cikin maudu'i ɗin.
Na'am. Na'am.
Wannan muƙaddima ɗin kenan wanda idan muka riƙe ta Malam Yahaya zai kasance muna tafiya tare da menene?
Na'am.
Tare da malam lokacin da ya kasance yana yi mana wannan bayanin tsakanin tafa'ul na tsakanin zihniya ko kuma fikir na usuli da faqihi.
Da shi. Faƙihi.
Ta yaya? Nukati ne guda uku. Na farko mu san yaushe ne haja ɗin ta fara. Na biyu mu san wace irin haja ce da haja ɗin da tasirin haja ɗin wadda ta kasance tsakanin su biyu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma mu san cewar shin dukkan su kowa yana da buƙatar haja akan ko yana da buƙatuwa zuwa ga kowa ne, ko kuma ɗayan ɗaraf ne yake da buƙata zuwa ɗaya. Sannan kuma ita wannan haja ɗin iri ɗaya ce ko kuma daban-daban ce, mabambanta ce.
Ba iri ɗaya ba. Na'am.
Idan muka dawo kan asalin shi sunan maudu'in da malam ya bawa shi wannan maudu'in da za mu tattauna, shine yake cewa at-tafa'ul bainal fikr al-usuli wal fikr al-faqihi.
Na'am.
Cewar at-tafa'ul a nan guri din ita kadai in muka ɗauke ta tana da ma'anar menene? At-taqaddum da wat-ta'athur wat-tatawwur.
Na'am. Na'am.
Cewar menene? Lokacin da ya kasance zihniya ta usuli ko ta kuma ko ta faqihi ya kasance tana yana tunani da ita, yana aiki da ita, yana ƙoƙarin ya yi istikhraj, ya istinbatin hukunci, yana bi ma'ana yana aikata ta kenan, bi ma'ana zihniya ɗin tasa tana yin aiki.
Na'am. Na'am.
Wannan aiki ɗin shine suka fassara shi da menene? Tatawwur.
Tatawwur.
Kullum yana ƙoƙarin menene? Ya kasance yana samun tatawwur a menene? A tunaninsa. Domin menene? Ya samu taƙaddum, ya samu ci gaba a cikin menene?
Ci gaba.
Abin da ya sa a gaba gurin na menene? Na istinbatul hukumar shar'i. Daga nan sai ya kasance menene? Akwai ta'athur gurin menene? Gurin fitar da hukunce hukunce ko kuma kaiwa ga natijar abin da yake tashi da shi na istinbatul hukumar shar'i, shine kaiwa ga hukunce hukunce na mas'alolin da ya kasance mukallafi ya kaddamarwa da faqihi domin ya san menene mawqifi na shari'a akan wannan ita mas'ala din. In gurin yayi yayi, gurin ya bari ya bari, ko kuma ma tun farko ya san asalin Mas'ala ɗin, ya san asalin menene ya hau kansa. Don haka da wannan ma'anar da ya kasance malamai sun bayar, shi ake kira da menene?
Na'am.
Shi ne yake bayyana ma'anar attafa'ul tsakanin fikira ta zihniya ta usuli da kuma zihniya ta faqihi.
Tafa'ul. Tafaki. Na'am.
Wannan idan mun fahimci asalin maudu ko kuma asalin sunan maudu'i din kenan, wanda zai bayan ƙari akan waccan muƙaddimar da malam ya gabatar da kuma fahimtar sunan wannan maudu'in, to idan muka shiga cikin karatu din zai kasance duka ya zo mana da sauƙi.
Na'am. Na'am. Da sauƙi. Na'am.
Yake cewa kamar yadda muka sani, Malam Yahaya, a baya malam ya ambata mana cewar shi usul ya kasance mantiq ne ga ilmul fiqh, wanda bayaninsa ya gabata a baya, da ma'anar cewar shi usul yana seseta tunanin faƙihi a lokacin da ya kasance shi faƙihi yake so ya istinbatul hukumin shar'i, domin ya kasance ya kai ga natija gurin menene tahdidul mawqif amali ga wata mas'ala wadda aka bujiro masa da ita, ake son sanin ta ko kuma ake son hukuncin, ake son sanin hukuncinta.
Na'am. Na'am. Hukuncinta. Na'am.
Ta wace hanya? Ta hanyar da ya kasance ya nazzama masa, ya tsara masa waɗansu ƙawa'id ko kuma waɗansu manahij ko kuma waɗansu turuk ko kuma waɗansu anasir almusharaka, domin ya kasance shi faƙihi ya ɗauke su yana amfani da su domin ya kai ga natija sahiha kuma salima.
Na'am. Na'am.
Wannan aiki waye yake yin wannan aiki din? Usuli ne yake yi wa faƙihi wannan aiki din domin ya kasance ya saisaita tunaninsa. Shi yasa aka kira shi da menene? Mantiq ne na fiqhu, shiwa shi usuli.
Shi usul.
Domin menene? Domin irin
Watan shi yana tattara ma faƙihi kayan aiki ne.
ahsantum, kayan aikin da zai kasance faƙihi ya yi aiki da su gurin istinbatul hukumar shar'i.
Na'am.
Domin me yasa muka bashi wannan ma'anar? Suka ce domin ya kasance yana tashi da irin aikin da al-mantiqul am yake tashi da shi a lokacin da ya kasance yana wa sauran ulum hidima gurin seseta tunaninsu a dukkanin nukat na ilimi wanda ya kasance waɗannan ulum ɗin sun tashi da shi.
Hidima. Tunani. Na'am.
Irin wannan wazifa ɗin ya kasance al-mantiqul khas, bi ma'ana wanda ya kasance shine mantiqul khas ga ilmul fiqh kenan, shine usul, yake tashi da irin nafsin wannan wazifa ɗin da mantiqul am yake yi ga sauran ulum wanda ya kasance yake saisaita tunaninsu.
Ulum.
Wannan nukuta ta farko kenan. Nukuta ta biyu ya ce kuma mun bayyana a baya na cewar alaƙa tsakanin usul da fiqhu ta kasance alaƙa ce nazariya da tatbiq.
Na'am.
Bi ma'ana maza, shi yanzu alfiqh usul ya kasance yana zuwa da nazariyat ne.
Usul. Nazariya.
Bi ma'ana maza, yana zuwa da wasu qawaid, yana zuwa da wasu anasir, da wasu anasir al'amma, da wasu anasir al-mushtaraka, wanda yake nazzama su, yake ba wa faqihi a lokacin da shi kuma faqihi idan ya kasance ya ɗauko wata mas'ala domin ya istinbatin wani hukunci da ita, sai ya ɗauko wannan anasir al-mushtaraka ɗin, sai ya tatbiqinta akan anasir al-khassa wa ita ce nusus, sai ya kasance ya yi istikhraj, ya yi istinbatul hukumar shar'i.
Na'am. Sai ya tatbiƙinsa. Na'am. Hukum shar'i. Na'am.
To kaga wa'annan alaƙoƙi ɗin suna da gayar muhimmanci.
Haka ne.
Ya ce to Malam Yahaya, a daidai wannan nukuta ɗin za mu fahimci cewar, ko kuma bayanin da muka ambata a baya zai ƙara fitowa fili na cewar dirasa ko kuma darasosin da suka gabata na waɗansu maudu'ai da suka gabata, ba idan mutum ya yi su ya fahimce su shikenan ya gama da su ba. A'a, shi ilmul usul bambancinsa kamar yadda muka ambata a baya da sauran ulum kamar fiqh ko waɗansu ulum daban, shi gabaki ɗaya tun daga muƙaddimarsa har zuwa ƙarshensa mutum zai rinka tafiya da su ne gabaki ɗaya.
Watan daki daki.
Saboda na'am, daki daki, kuma kowanne yana da alaƙa da kowanne.
Dako. Na'am.
Ba mutum idan ya kasance ya gama da wani maudu'i sai ya ce ya gama da shi yanzu tamam ba.
Shi kenan.
A'a, shi wannan maudu'i ɗin in ma ko yana da daur a maudu'in da zai zo, ko kuma a'a, bal ma min nahiya shi ɗin ne maudu'in da ya gabata ne, sai ya kasance an ɗauko shi da wani shakali wanda aka wasa'a shi, aka faɗaɗa shi, aka ƙara masa waɗansu abubuwa, sai aka ba shi wani suna ɗin daban.
An ƙara faɗaɗa shi. Na'am.
Don haka a kowanne ɓangare guda biyu ne, ko ya kasance yana da daur a ciki ko kuma shi ɗin ne aka ɗauko shi aka wasa'a shi, za mu ga cewar menene suna da alaƙa da juna.
Na'am.
Don haka duk darasin da mutum ya yi a baya, To ya kasance ya riƙe shi riƙewar da zai iya ganin tasirinsa a darasin da zai zo nan gaba.
A gaba.
Wanda kaga a nan guri ɗin tun a muƙaddimar ko kuma tun a layi 2 zuwa 3 na wannan maudu'i ɗin ya ambata mana darussa biyu da suka gabata kafin wannan maudu'i ɗin.
Na'am.
Yake cewa saboda wannan alaƙar da take tsakanin fiqh da usul, alaƙa ta mantiq usul, mantiq al-fiqh, da kuma cewar alaƙa ce ta nazariya da tatbiq tsakanin fiqh da usul, yake cewa haka ɗin yake bayyana mana at-tafa'ul.
Na'am.
Shi wannan ma'anar da muka bayar ta tafa'ul shine tatawwur da taqaddum.
Na'am.
Akwai tafa'ul mutabadil, akwai tafa'ul wanda ya kasance yake kowa yake da buƙatar izuwa kowa. Wani mutabadil tsakanin wane ne?
Na'am.
Tsakanin zihniya ta usul wadda take a jiha ta menene, ta nazariya, da kuma at-tafa'ul a zihniya ta fiqhu wadda take a ɓangare menene na tatbiq.
Na'am. Na'am.
Wannan tafa'ul ɗin da wace irin ma'ana shine zai bayyana mana cewar shi tafa'ul na zihniyar faqihi wanda take a ɓangare na tatbiq a kullum tana samun taɗawur ne a lokacin da ya kasance idan ya kasance ya samu hallin mushkilarsa daga gurin menene, da gurin usul.
Na'am. Na'am.
Da ma'anar me? Da ma'anar Malam Yahaya, duk lokacin da ya kasance shi faqihi dama kullum ana wajjaha masa, ana gabatar masa da mas'aloli, ko dai asalin mas'ala ɗin ko kuma menene hukuncin mas'ala ɗin.
Na'am. Na'am.
Asalin mas'ala da ma'anar cewa yanzu me ya hau kaina, me zan yi yanzu, kaga asalin mas'ala ɗin ake nema.
Haka ne. Na'am.
Wani lokacin kuma sai a zo da mas'ala ɗin sai a ce me hukuncin mas'ala ɗin, juz'iyyat ɗinta ya za a aikata ta.
Haka ne.
Wani lokacin kuma sai ya kasance ana cikin mustawa ne ta aikatawa, sai ya kasance an samu halal a ciki, sai a ce yanzu ya za a warware wannan mashkila ɗin, ya za a yi ya kasance an warware wannan mas'ala, an warware wannan mushkilar ta zo a cikin wannan mas'ala ta wannan hukuncin da ya zo, ta yadda zai kasance an kai shi wannan, ita wannan wazifa ɗin an sauke ta, an yi ta da kasance salima, ta yadda zai kasance mutum ya sauke wazifar da ta hau kansa.
Na'am. Da ta
Duka tambayoyi ɗin ko kuma mas'aloli ɗin da ake bijirarwa da menene faqihi kenan.
faƙihi. Na'am.
Daga lokacin Malam Yahaya da ya kasance an bijirar masa da wannan ɗaya daga cikin wa'annan masail ɗin, irin wannan shakali na tambayoyi ɗin, to me zai zo zihiniyarsa shine cewar yanzu ya wajjaha zihiniyarsa zuwa ga usuli domin ya kasance ya ba shi wa'yansu anasir wanda za su kasance sun ba shi halli gurin fitar da hukuncin wannan tambayar da ya kasance an yi masa.
Tambayoyi ɗin. Na'am. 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 Na waɗannan ai masa. Na'am.
Daga lokacin da ya kasance haka, kaga kenan a wannan zuwa daidai wannan nukuta ɗin ko kuma daidai wannan gaba ɗin, faƙihi yana da buƙatar menene? Usuli.
Usuli. Na'am.
Shi kuma usuli daga lokacin da ya kasance an gabatar, faƙihi ya gabatar masa da buƙatarsa, sai ya kasance ya fa'alantar da zihiniyar usuli gurin ya kasance ya hayya masa anasirar mushtaraka domin ya gabatar masa da ita, domin ya menene, ya amfani da ita gurin istinbatul hukumin shar'i.
Amma buƙatuwansa. Na'am. Na'am. Fitar da hukuncin. Na'am.
Haka ɗin wace irin a nan guri ɗin Malam Yahaya mun fahimci buƙatun kowa izuwa kowa.
Kowa. Na'am.
Amma wace irin natija za a kai gare ta su akan kansu? Natija a ɓangaren faƙihi zai kasance yanzu duk matsalar da aka kawo masa yana da kayan aikin da zai karɓa daga gurin usuli ya fitar da hukunci.
Na'am. Hukunci.
Kaga natija ta farko.
Na'am.
Natija ta biyu zai kasance wannan fitar da hukunci din zai kasance daƙiƙ kuma salimi kuma zai kasance sahihi.
Na'am.
Kaga an kai ga natija kenan, ta yadda zai gabatarwa da mukallafi yadda mukallafi zai karɓe shi hannu bibi ya kasance ya aikata ya sauke abin da ya hau kansa.
Haka ne. Ya aikata. Na'am.
Faqihi fa afwan usuli fa wanne irin natija zai kai gare ta? Duk lokacin da faqihi ya gabatarwa da usuli mas'ala wadda yake so a bashi anasarar mustarka ya amfani da ita gurin istinbat al-hukm shar'i, shi fa usuli ba anasar mustarka guda ɗaya ke fitarwa ba, anasir ne mukhtalifa, bal ma wa'yansu anasir ɗin ba a intajin su sai ya kasance mas'ala ɗin ta zo, sai ya kasance an fitar da su ko kuma an samar da su.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da lokacin da faqihi yake gabatarwa da usuli mas'ala, zai kasance ya fa'alantar da zihiniyar usuli gurin ya ta intajin anasar al-musharika mukhtalifa wadda ta kasance ta daman ita a ka'idarta tana shiga cikin abuwab ne mukhtalifa a cikin menene masail na fiqh.
Na'am. Na'am. Na'am.
To zai kasance ya ta fitar da ita Fitar da ita da yake yi da adadi mai yawa wanda ya kasance za ta yi daidai da masail ɗin da aka gabatar wa da faƙihi, me yake yin nuni?
Na'am.
Ya fa'ala usul faƙihi ya fa'alantar da menene? Zihniyar usuli.
Zihinarsa usuli. Na'am.
Na farko kenan. Na biyu, sannan kuma duk lokacin da ta kasance daƙiƙa, bi ma'ana ma za ta kasance an yi dukka gurin samar ahsantum zurfin tunani gurin samar da wannan anasarar musharaka din, za ta kasance natijar da faƙihi zai kai gare ta in yi aiki da ita, zai kasance ita ma wannan natija din daƙiƙa ce, salima ce, sahihiya ce gurin menene?
Dukka. Na'am. Zurfin tunani.
Istinbat al-hukm shar'i. Bi ma'ana wannan hukunci din zai kasance babu wani halal, babu wani tashwishi a cikinsa, babu wata mushkila a cikinta, a cikin wannan hukunci din, ta yadda zai kasance faƙihi, afuwar, zai kasance mukallafi ya ɗauki wannan hukunci din ya aikata. Kaga wannan shine menene tafa'ul ɗin da malam yake nufi kenan a cikin sunan da ya ba wannan unwani ɗin, tsakanin fikir na faƙihi da kuma fikir na usuli, ta yadda zai kasance kowa yana kasancewa yana da buƙata zuwa gurin kowa, sannan kuma bukatuwar nan zuwa wannan haddin ma mun fahimci cewar bukatuwar ta kasance menene?
Shine tafa'ul. Na'am. Na usuli.
Ba iri ɗaya ba ce, mutabadila ce. Sannan kuma ya ta kasance ba guda ɗaya ba ce, a'a, ta kasance menene? Mabambanta ce, kuma kowa yana da buƙatar kowa, ta yadda zai kasance shi wannan faƙihi buƙatuwarsa a bashi abin da zai kasance ya yi hallin mushkila ɗinsa gurin menene?
Mutum kowa. Na'am.
Ya amfani da abin da zai fitar da hukunci da shi a lokacin da yake so ya amfani da anasarar musharaka gurin anasarar khasa gurin istinbat al-hukum shar'i, sai ya amfani da anasarar musharaka.
Na'am.
Shi kuma faqihi, shi kuma usuli, daga lokacin da ake ta an tayo masa masail waɗanda suke da buƙatuwar anasarar musharaka, zai kasance yana ta intajin anasarar musharaka, kuma ya intaji wanda zai kasance intaji daƙiƙ, sannan ya kasance salimi, ya kasance sahihi, ta yadda zai kasance aikin da za a yi da shi wannan anasarar musharaka din shi ma ya kasance sahihi, salimi, wanda zai kasance a muhallinsa.
Masail. Na'am. Na'am.
Wannan ita ta fito mana da ma'anar at-tafa'ul, da ma'ana maza at-ta'athur ya kasance, ko kuma menene?
التفاؤل. التقدم.
At-taqaddum wa tatawwur.
Na'am.
Malam Yahya, in abin mu ba da misali ne kafin mu je ga nukuta ta gaba da malam zai mana bayani, shine cewar wanda za ta ƙara fito mana da mas'ala ɗin fili.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan muka duba masailan da ake gabatarwa da faƙihi domin ya kasance an san mas'ala ɗin ko kuma ya kasance an san menene hukuncin mas'ala ɗin, za mu ga fakam da yawa mas'aloli a cikin shari'a tun daga lokacin tashri' har izuwa wannan lokaci ɗin, za mu ga cewar kusan gabaki ɗaya ba sa wuce, in aka raba su ba sa wuce kashi huɗu.
Na'am. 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 Na'am.
Ta yaya? Ta yadda za mu ga cewar tun daga zamanin tashri, zamanin fiyayyen halitta kenan wanda ya zo da shari'a, har waɗanda suka biyo bayansa a imma da sauransu, za mu ga cewar in ma dai Malam Yahaya ko a samu mas'ala da hukuncinta.
Na'am. Na'am.
An gabatar da mas'ala tun a wancan lokaci ɗin, tun a lokacin zamanin tashri, sannan kuma da hukuncinta shi ma ya bayyana, kuma wannan mas'ala ɗin da hukunci ɗin ya wanzu ya gangaro zuwa wannan zamani ɗin namu.
Haka ne. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga a wannan nukuta ɗin, a wannan kashi na farko ɗin, za mu iya cewa babu matsala.
Na'am. Haka ne.
Matsala nukuta ta biyu, ko kuma ya kasance an gabatar da mas'ala ɗin tun a lokacin tashri, akwai mas'ala ɗin da hukuncinta, amma sai ya kasance mas'ala ɗin ce ta gangaro zuwa gare mu, amma hukuncin bai gangaro ba zuwa wannan lokaci ɗin ba.
Na'am. Na'am. Bai gangaro ba. Na'am.
Fakam da yawa idan mutane suka koma cikin masail na fiƙihu, zaka ga akwai ire-iren wa'annan.
Haka ne.
Akwai mas'ala ɗin tun a wancan zamani ɗin, amma sai kuma an ba da hukunci fa tun a wancan zamani ɗin ta hanyar fiyayyen halitta, ta hanyar waɗanda ya kasance an ce a koma a karɓi hukunci daga gare su, amma hukuncin sai kasance bai zo ba.
Na'am. Na'am. Bai zo mana ba.
Wannan rashin zuwan hukuncin shi ma akwai yana da rabe-rabe.
Na'am.
In ma dai ko daman babu hukuncin gabaki ɗaya, ba da ma'anar cewar babu shi a shari'a ba, a'a, da ma'anar cewar ba a samar da shi ba, ko kuma mas'alar ba ta bijiro ballantana har a bayanin hukuncin, amma ba da ma'anar cewar babu shi a masdari na shari'a ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko kuma a'a, akwai shi amma dai an bayyana shi amma bai zo ba ne ta da duk kowace irin hanya, ko ya ɓata ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a, an da akwai shi ɗin amma sai ya kasance yanzu akwai mushkila a cikinsa.
Na'am. Hanya. Na'am.
Ta yadda zai kasance abubuwa da yawa, hukunce-hukunce da yawa, kamar yadda zai zo a nan gaba za mu ambata, ya kasance an yi tadlis a cikinsu, wayansu an yi taghyir ɗinsu, wayansu an yi tabdil ɗinsu, wayansu an yi taqdim da ta'khir ɗinsu, wani abu makamancin haka.
Na'am. Na'am. An ƙara an rage.
An ƙara an rage. To don haka sai kasance misali akwai mas'ala da hukuncin ta tun a wancan zamani ɗin, amma sai ya kasance yanzu mas'alar ta zo mana shaffaf, amma hukuncinta sai ya kasance menene, ko bai zo mana ba, ko kuma a'a ya zo amma ba shaffaf ba ne, ba wadih ba ne, ba badihi ba ne.
Na'am.
Nukuta ta biyu kenan.
Na'am.
Nukuta ta uku, ko dai ya kasance akwai mas'ala ɗin tun a lokacin tashri, amma saboda yanayi a wancan zamani ɗin bai sa an yi bayyana hukuncin mas'ala ɗin ba daga cikin masadar na shari'a ba.
Na'am.
Ba mamaki ya kasance ita mas'ala ɗin a wancan zamani ɗin, lokacin zamanin tashri, ba ta kasance mawrid da muhalli wanda ya kasance mubtala biha ba, na ibtila'i ba.
Na ibtila ba.
Sai ya kasance kuma akwai su da yawa.
Na'am.
A mas'ala ɗin akwai wujudinta, amma hukuncinta bai bayyana ba saboda ya kasance ba mawrid ɗinta bai zo ba, ballantana har a bayyana hukuncinta.
Na'am.
Wanda idan muka duba cikin tarihin tashri za mu ga cewar akwai abubuwa ire-iren wannan.
Na'am.
Fakam da yawa sai an gabatarwa da fiyayyen halitta tambaya ne a waɗansu masail ɗin, ba duka muke nufi ba.
Na'am. Na'am. Qul ruhu min amri rabbi masala.
Na'am, fakam da yawa sai an gabatar da mas'ala ɗin sai fiyayyen halitta ya bayyana hukuncinta. Na'am, akwai wanda fiyayyen halitta yake ba sharar bayyana hukunci ɗin, ko kuma a'a wata mas'ala ce take zuwa daga Allah ma subhanahu wataala sai a bayyana hukuncinta. Amma akwai waɗansu masailin da sai an tambaya ne sai a bayyana hukunci ɗin.
To akramakallah dai za mu ɗan yanke ku, za mu ɗan numfasa, za mu ɗan je mu ɗan huta, in mu dawo sai ya zamto kun abu nan tare da afuwa.
Waɗansu na'am, khairan insha Allah. Jayyid. Khairan insha Allah.
To insha Allah, jama'a masu kallon masu girma, muna fatan tare da mu da ku za mu je hutu na rabin lokaci. Kada dai ku yi nisa daga gaban tebin ku insha Allah. Muna fata ku dakace mu insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah. Masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za ku ƙara gyara zamanku domin ci gaba da sauraron shi wannan shiri namu mai albarka. Kada dai ku manta, malam yana bayani ne, yana fiddo mana da hanyoyin da ake bi gurin fitar da hukunci na shari'a, wanda kuma malam haƙiƙa ya ɗauko mana bayani sai ya zamto lokaci ya mana halinsa. Amma muna fatan za ku gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu, tare da sauraron malam da kunnen basira insha Allah. To akramakallah, za mu ƙara dawowa zuwa gare ku domin ci gaba da sauraron su waɗannan tafasil da kuke mana insha Allah.
To Malam Yahya. Malam Yahya, kafin mu je hutun rabin lokaci, bayan mun bayyana yadda malam ya bayyana ma'anar tafa'ul tsakanin tunani na faƙihi da na usuli, tare da bayyana mana shi ta hanyar misali ta yadda ya kasance shi faƙihi a kowane lokaci yana gabatarwa da, in aka bijiro mai da mas'ala, yana gabatarwa da usuli ta yadda zai kasance ya bashi waɗansu anasar da zai amfani da su wurin istinbatul hukum shari'i.
Na'am. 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 Wasu kayan aiki.
Na'am, kaga a nan guri ɗin usuli, faqihi yana da buƙatar zuwa usuli, shi kuma usuli yana da buƙatuwa zuwa gurin faqihi ta yadda zai kasance daga lokacin da ya bashi zai kasance ya fa'aliyantar da zihiniyarsa da tunaninsa gurin ya samar da anasar al-musharaka, ko kuma ya sa in yana da ita ya ƙara inganta ta ta yadda za ta kasance daƙiƙa, ta kasance sahihiya, ta yadda idan ya kasance faƙihi ya yi amfani da ita zai kasance natijar da faƙihi zai kai zuwa gare ta za ta kasance menene sahihiya, kuma za ta kasance salimiya.
Na'am. Na'am.
Sai muka ba da misalin cewar a matsaloli da yawa wayansu ba mamaki a zihiniyarsu ko a tunaninsu ko a tambaya ta bijiro musu cewar ba buƙatuwa zuwa ga wannan mustawa ɗin, zuwa ga wannan haja ɗin, zuwa ga wannan misali ko ilimi ɗin ko kuma irin wannan bayani ɗin don fitar da hukunce-hukunce.
Na'am. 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 Na'am.
Wanda idan muka, kamar yadda muka ambata, su fitar da hukunce-hukunce za mu iya ganin su kusan marhala uku, huɗu, kamar yadda muka ambata.
Huɗu. Na'am.
Za mu ga cewar tun daga lokacin tashri'i zuwa yanzu za mu ga cewar da mas'ala da hukuncinta an bayyana su, sun kasance a bayyane kuma sun kasance wanzazzu tun daga wancan zamani ɗin har zuwa wannan lokaci ɗin.
Har zuwa lokacin.
A matsaloli daban-daban a cikin abubuwa na fiqhu za mu ga haka.
Na'am. Na'am.
Amma kuma akwai mas'aloli ɗin da ya kasance da mas'ala ɗin da hukuncin sun bayyana a wancan lokaci ɗin, amma wani dalili sai ya kasance mas'ala ɗin ta zo amma hukuncin ta bai zo ba, ko bai zo ba tamaman, ko kuma a'a ya zo amma sai ya kasance menene ba shaffaf ba ne, ba wadih ba ne.
Na'am.
To kaga a nan guri ɗin ana da buƙatar menene sanin hukuncin wannan mas'ala ɗin.
Na'am.
Ƙari akan haka, ko kuma ya kasance a'a akwai mas'ala ɗin amma tun a zamanin tashri, tun a zamanin fiyayyen halitta sai ya kasance menene babu hukuncin wannan mas'ala ɗin.
Na'am. Na'am.
Ba dan cewar babu hukuncinta a cikin masadar na tashri ba, a'a sai domin cewar menene mas'ala ɗin bata bijiro a wancan zamanin ba, ko ba marhalar, ba mas'alar da ta kasance ana da mubtala biha bace, balantana menene a sama mata da hukunci.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda muka ambata cewar bayanin hukunce-hukunce waɗansu lokacin suna zuwa akan waɗansu tartib da ya kasance share ya ayyana su akan haka bisa wata hikima, ko da ya kasance a ra'asan sai mai shari'a Allah kenan ta hanyar fiyayyen halitta sai a ce hukuncin abu kaza kaza ne, ko kuma a'a shi fiyayyen halitta idan aka bijiro masa da tambaya din sai ya kasance ya bayyana wannan hukunci din.
Na'am. Na'am. Kaza ne. Na'am.
Amma idan ya kasance ba a bijiro da ita ba, wayansu masail din mafi da yawa daga cikin masail na hukunce hukunce ba a bayyana hukuncin su ko kuma an fitar da hukuncin su ta daga menene masadar na shari'a ba, amma hakan ba yana nuni da cewar menene babu hukunci din ba ne.
Hukunci. Na'am. Babu hukuncin ba ne. Na'am.
Wannan mas'ala ko kuma nukta ta uku wanda idan ta bujiro a wannan zamani din kaga akwai buƙatar fitar da hukuncinta daga cikin menene masadar na shari'a.
Masadir. Na'am.
Wannan masadar na shari'a din kuma sai kasance dole sai kasance menene sai an yi amfani da menene anasar al-khassa da anasar al-musharaka domin menene istinbadar hukuncin wannan mas'ala din. Nukta ta uku ta huɗu ta ƙarshe shine Malam Yahaya ya kasance babu mas'ala din a zahiri, ballantana hukuncinta a lokacin tashri.
Na'am.
Bi ma'ana babu a nan guri din babu tasawurin irin nau'in wannan mas'ala din wadda take a wannan zamani din a wancan zamani din tashri din.
Na'am. Na'am. Zamanin. Na'am. A wancan zamani. Na'am.
Shi yasa ma malaman wannan zamani din suka kira su da irin wa'annan masail din al-masail al-mustahdatha.
Na'am.
Bi ma'ana waɗansu sababbin mas'aloli ne waɗanda ya kasance sun faru a wancan zamani din babu su, tasawurin su ma Malam Yahaya babu shi, ballantana har ya kasance an fitar da hukuncinsu.
Sabbin matsaloli ne. Ba su. Babu.
Wannan kuma ba shi yake yin nuni da cewar menene ba babu hukuncinsu a cikin shari'a. Saboda menene, kamar yadda ya kasance malaman usuli sun bayyana babu wata mas'ala sawan a cikin ibada ne ko kuma mu'amala ne wanda ba za a samu hukuncin ta menene a cikin masdari na shari'a ba.
Na'am.
Na'am, a wancan zamani idan ba a bayyana ta ba shi yake yin nuni da cewar menene babu hukuncin ta ba.
Ba ta ba. Na'am.
Wayannan marhaloli din ta farko ita ba mu da matsala da ita, da matsala din da hukuncin ta kaga kuma ya wanzu har zuwa wannan lokaci din babu matsala.
Haka ne.
Amma ta biyu da matsala din da hukuncin ta amma hukuncin ta bai iso mu ba. Ta uku da matsala din amma menene ba a bayyana hukuncin ta ba tun a wancan zamani din, kuma ya kasance yanzu a wannan zamani din maurid ce ta wadda ya kasance mubtala biha ne.
Na'am. Na ta ibtila.
Ta uku ya kasance da mas'ala din da hukuncin gabaki ɗaya babu, saboda ita mas'ala din ma babu tasawurin ta a wancan mas'ala a wancan zamani din, ballantana ya kasance an fitar mata da hukunci. To ka na huɗu afwan, dan haka zai kasance daga biyu uku huɗu zai kasance akwai buƙatar a yi tahdidul mawqifil amali a kai domin a san meye mawqifi na shari'a, a bayyana hukuncinta domin a san meye mahangar shari'a akan wannan hukunci din.
Na huɗu kenan. Na'am.
Ta wace hanya? Ta hanyar istinbatul hukumin shar'i da me ta hanyar amfani da anasarul khassa wadda za a yi tatbikin anasarul musharika a kanta, wanda ba zai tashi da wannan aiki din shine faqihi ko mujtahidin da ya kasance ya cika dukkanin sharaɗai, sannan kuma ya min nahiya shar'iyya kenan, bi ma'ana ma za yana da shar'iyya kenan, sannan kuma yana da salahiyya domin ya kasance ya yi istinbatul hukumin shar'i a cikin mas'aloli din da suka shafi irin wannan guda ta biyu da ta uku da ta hudun, domin ya gabatarwa da mukallafin da ya kasance ya tambaye shi akan irin ire-iren ɗaya daga cikin waɗannan guda uku ɗin na ƙarshe da muka yi ambata, domin sanin menene ya hau kansa asalin matsala ɗin, ko kuma a'a ya za a ya sauke wazifar da ta hau kansa akan wata matsala wadda take ɗaya daga cikin uku na ƙasa ɗin nan da muka ambata. Wannan shi yake hukunta cewar dole ya kasance an samar da irin wannan bahasi ɗin na karatu domin samun Mawuƙifi na shari'a domin sauke wazifar da ya kasance ta haukan al'umma.
Kan.
Wannan kaga kenan idan muka fahimci wannan bayani ɗin da malam
Na'am. Ba kowa da kowa ba ne zai iya buɗe littafi ko kuma a masa tambaya kawai ya zamto cewa ya ce ga hukuncinta a zai.
ahsanto ga hukunci na farko kenan. Wannan nukutar ta farko da ka ambata ita ta da gayan muhimmanci. Ta biyu shine zai kasance ashe akwai buƙatuwa da haja zuwa irin wannan karatu din, zuwa irin wannan bahasi din, zuwa irin wannan bayyana wa'annan ma'alumat ɗin da malam yake bayyana mana a cikin wannan littafi ɗin, domin ya kasance cewar mun yi amfani da su, mun san su, waɗanda ya kasance sun cika dukkanin sharɗai, ya kasance sun koye su, sun aikata su, domin ya kasance sun fitar da mahanga ta shari'a a cikin matsaloli ɗin da ya kasance ba su kasance a bayyana ba a cikin hukunce-hukunce ɗin da suka tabbatu a cikin shari'a.
Na'am.
Wanda Malam Yahaya abin mun ba da misali ne domin ya ƙara ta hanyar misali, ba maki wani zai iya fitowa da mun faɗi mawarid da ya kasance akwai buƙatuwa gurin sanin menene hukunci, amma sai ya kasance hukuncin wasu matsaloli, amma sai ya kasance hukunce hukunce ɗin ba su fito fili a cikin shari'a ba a zahiri.
Na'am. Na'am.
Amma ta hanyar ba da misali zai ƙara fitowa fili mas'ala ɗin.
Na'am.
Yanzu misali akwai abubuwa ɗin masail ɗin daga cikin waɗannan uku na ƙarshe ɗin da muka ambata waɗanda suka kasance a wancan zamani ɗin babu tasawurin irin waɗannan mas'aloli ɗin.
Na'am. Na'am. Tasawurin ma za su afku. Na'am.
Kamar abin da ake nufi, kamar abin da malamai suke kira da at-talqihu sina'i, shine ya kasance kamar in saha, shine ya kasance kamar a dashen ko kuma a saka nutfar namiji a cikin mace, sawa'un ko matarsa ko kuma wata wadda ta kasance ba matarsa ba amma ba ta haramta ya aure ta ba, ko kuma wadda ta kasance ba matarsa ba amma ya haramta ya aure ta, ko kuma a saka wannan nutfa ɗin a cikin wani abu wanda ya kasance ba matarsa ba, a haɗa da ta matarsa, a haɗa a cikin wani abu wanda ya kasance ba mutum ba, wata ala kenan, wata na'ura, ko kuma a'a da tasa da ta wata wadda ta kasance ba matarsa ba wadda ya haramta ya aure ta, ko kuma a'a wadda bai haramta ya aure ta ba, a haɗa su a saka a cikin wata na'ura domin su yi intajin me, su yi intajin mutum.
Na'am. A cikin mace. Na'am. Na'am. Wata na'ura misali. Na'am. Na'am. Mutum. Na'am.
Sawa'un kuma an saka a cikin wannan na'urar, shi ya sani, ya san abin da za a yi kenan, ko kuma ita ta sani ta san abin da za a yi kenan, ko bata sani ba.
Ko ba ta sani. Na'am.
Sannan kuma sun san juna, sun san wannan, afwan, wannan nutfa ɗin da ta wanci za a haɗa, ko kuma bai san da ta wadda za a haɗa ba. Dukkan waɗannan tafasil ne waɗanda ya kasance malamai sun yi bahasin su, cewar akwai inda ya kasance za a iya yi, akwai inda ya kasance ba za a iya yi ba, ya haramta da dalilai da ya kasance sun kawo sun tafi akai.
Na'am.
Wannan mas'alan Malam Yahaya idan ka ɗauke ta babu tasawurin ta ma.
Wancan zamanin ba za a ta babin
To don haka sai ya kasance, amma kuma ba shi a wannan zamani in ta kasance menene akwai buƙatuwarta. To kuma rashin tasawurin ta ballantana a sama mata da hukunci a zamanin tashri ba shi yake nuni da cewar menene babu hukuncinta a cikin masadar na shari'a ba.
ba ta ba har a wannan zamanin ba. Na'am.
Don haka tunda har akwai masadar, akwai hukuncinta, yake nuni da cewar dole a sama mata da mawqifil amali ta hanyar menene tahdidul a sama mata, a yi tahdidul mawqifil amali ta hanyar menene istinbatul hukum shar'i, ta hanyar anasar al-musharaka da anasar al-khassa.
Kafal amali nata. Shar.
Wanda ɗaya daga cikin misalai masu yawa kenan, wanda a ciki ƙari akan haka in mu ƙara ba da misali ne, akwai abin da ya shafi masail na banki. Wannan banki ɗin da irin wannan system ɗin da yake a wannan zamani ɗin, kala-kala abubuwa ta hanyar yadda mutum zai ba da kuɗi da yadda zai ajiye da makamantan irin wannan hanyoyi kala-kala mabambanta, a wancan zamani ɗin babu su.
Na'am. Haka ne.
Ko da za mu iya ɗaukan cewar sunan banki akwai shi a wancan zamani ɗin, ko da da wani irin shakali ne, amma da irin wannan shakali ɗin na wannan zamani ɗin babu shi a wancan zamani ɗin.
Shakali. Na'am. Zamani. Na'am.
Don haka ita ma mas'ala ta banki, masailul bankiya, ita ma tana da cikin masailul mustahdatha wanda malamai suke jeranta ta, suke sa ta a cikin masail wanda suke a wannan zamani ɗin.
Mustahil. Na'am.
Ƙari akan haka akwai abin da ya shafi asalin kuɗi da kuma wanne ne ake fitan masa da zakka da wanne ne ba a fitan masa da zakka. Shin wanda ake fitan masa da zakka dole ne wanda muke amfani da shi a wannan zamani din yana amsa sunan kuɗin da ya wajaba a fitan masa da zakka ko kuma baya amsa?
Waraqiyya. Na'am.
In ba za a fitar masa zakka ba, me za a fitar masa?
Me ya kamata?
Kumusi za a fitar masa ko me za a fitar masa?
Na'am.
Kaga shi ma duka masail ne. Sannan kuma akwai masail irin na tafiye-tafiye wanda ya take da alakantuwa da menene azumi da sallah, wanda a wancan lokaci din da wasila da nau'in tafiya din ya sha bamban da wasila da nau'in tafiyar da ake yi a wannan zamani din.
A wannan zamani. Na'am.
Ta yadda zai kasance mutum a wannan lokaci din tafiyar da ba mamaki za ta ɗauke shi wasu ashhur masu yawa, amma yanzu wayansu a cikin awanni zai kasance ya kai ga wannan lokaci din.
Na'am. Sai ya yi ta cikin awanni.
To in ya kasance misali ya ɗauki misali azuminsa ko kuma yana sallarsa a lokacin da yake wannan tafiya din, wanda zai kasance ba mamaki a wancan lokaci din, Malam Yahaya, in aka ce masafa ana ƙirga masafa nisan tafiya din, ardiyya ake ƙirga, ake lissafawa.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu a wannan zamani din akwai malaman da suke ganin cewar ita masafa din ma hadda tuliyya.
Na'am.
Saboda menene? Saboda ai yanzu wasila, ɗaya daga cikin wasilar da aka fi amfani da ita gurin wannan doguwar tafiya din, ita sama take yi.
Na'am. Jirgi.
Jirgi misali sama yake yi.
Na'am.
To shi wannan sama din da yake, ita ma wannan masafa ce wadda za ta kasance ba maki ita ma za tana da daur gurin ya kasance mutum ya san irin wazifar da ta hau kansa, domin a lokacin da yake wancan kololuwar sama din wace irin wazifa zai yi, me ya hau kansa gurin ya yi ada ya gabatar da sallar da ta hau kansa a wannan lokaci din.
Na'am.
Da kuma yanzu idan mutum ya isa lokacin, kamar misali yana yin azumi wanda azumi ne na ƙarshe, daga shi sai za a yi idi misali, sai je tarar da cewar da inda ya baro ba ana kamar muƙaddara cewar sun yi 28 ne.
Na'am. Na'am.
Lokacin da ya ƙarasa can kurin kaga ya ɗauki na 28, lokacin da ya ƙarasa can ɗin kuma su sun yi na 29 ne, gobe za su yi azumi, afuwan gobe za su yi sallah.
Na'am. Sallah. Na'am. Sallah. Na'am.
To ya za a yi, me zai yi, ya za a yi ya sauke wazifarsa ta sauran wannan azumin ɗaya da ya hau kansa da kuma idin da ya zo masa gobe a lokacin inda yake, wanda kuma kaga shi a ranar idi mutum ba zai yi azumi ba.
A kwana ɗaya. Na'am. Azumi ba.
Da irin wayannan masallin mabambanta wanda za mu ga cewar a wancan zamanin tashri ya kasance menene ba mahalli ne na wanda suka kasance mubtala biha ba.
Na'am. Ibtila ba. Na'am.
Amma a wannan zamani din sai ya kasance haka. Don haka sai ya kasance akwai buƙatuwar menene? Akwai buƙatuwar samar da irin wannan ulum din da kuma waɗanda za su kasance sun cika dukkanin sharɗai min nahiyar shar'iyya da yana da salahiyya gurin menene istinbatul hukumin shar'i, domin samar da irin mawqifil amali a dukkan irin waɗannan masail din da suke zuwa a babi a abwab mukhtalifa a cikin fiqh.
Fiqh. Na'am.
Bisa wannan misali din, Malam Yahaya, kaga za mu ƙara fahimtar buƙatuwa ko kuma tafa'ul wanda yake tsakanin menene zihiniya ta faqihi da kuma ta usuli.
Da usuli.
Saboda daga lokacin da faqihi yake samun irin waɗannan masail din wanda muka ambaci, muka babba da misalin ɗaya biyu daga cikin su, wanda malamai suke kiransu da almasail mustahdatha, daga lokacin da yake samun irin waɗannan masail din yake wajjaharwa da usuli cewar fa ga waɗansu masail da suke zuwa mustahdatha, shi kuma usuli daga lokacin zai yi ƙoƙarin ya bawa faqihi anasar mushtarika wadda zai amfani da ita ya tatbiqinta akan anasar al-khassa domin istinbat al-hukm shar'i, domin tahdid al-mawqif al-amali a irin wayannan masail din da ya kasance mun ba da misalsalan su.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga buƙatuwar faqihi zuwa ga usuli ta fito fili.
Haka ne.
Shi kuma daga lokacin da faqihi ya bayyana wa ko kuma ya gabatar wa da usuli cewar ga waɗansu masail fa ina da buƙatar anasar al-musharaka, wannan daga lokacin zai sa zihiniyar faqi usuli ta zama fa'ala, ta harraka gurin ya samar masa da anasar al-musharaka wadda ta kasance ta yi daidai da wannan masail ɗin da aka gabatar masa, domin ya kasance ya yi amfani da ita gurin istinbatul hukumar shari'i.
Usul. Na'am. Taharraka. Na'am. Na'am.
Kaga a lokacin ya saka faqihi, ya saka usuli gurin ya kasance menene zihniyarsa ta zama menene fa'ala. Kaga kenan shi ma yana da buƙatuwa zuwa ga menene faqihi.
Faqihi. Na'am.
Sannan kuma ta kasance wannan anasar ɗin daƙiƙa, domin natijar da faqihi zai kai gare ta ita ma ta kasance menene daƙiƙa.
Daƙiƙa. Na'am.
Kaga kenan tafa'ul ɗinsu, haja ɗinsu da athar ɗin haja ɗin ta kasance kowa na da buƙatar kowa, kuma ta kasance haja ce mutabadila, ba guda ɗaya ba ce wadda ta kasance za ta lazamta daur.
Dawur. Na'am.
Ƙari akan haka, malam ya ci gaba da cewa tarihin waɗannan ilimomin guda biyu da marhalar da ya kasance sun biyo, ko kuma masir ɗin da ya kasance sun biyo, hanyar da ya kasance sun biyo Har izuwa ga wannan lokaci din, har izuwa ga wannan mudda din, ta yadda ya kasance suna da tasiri, suna da rawar da suke takawa gurin istinbatul hukumar shar'i.
Na'am. Na'am.
Tarihi ɗinsu da kuma wannan marhala ɗin da suka biyo ita take ƙara tabbatar da alaƙar da take tsakaninsu na wannan tafa'ul ɗin tsakanin zihniya ta usul da zihniya ta fiƙihu. Wanda ya ce ta yaya za mu fahimci haka? Za mu fahimci haka ne ta yadda ya kasance shi ilmul fiqh a ɓangare na tarihinsa da keta hanyoyin da ya yi ya zo har zuwa wannan lokaci ɗin, ya samo asali ne daga ina?
Na'am.
Daga ilmul hadith.
Na'am.
Shi kuma ilmul fiqh, ilmul usul, tarihinsa da wannan marhalar da ya keto har ya zo zuwa ga wannan mustawa ɗin ya samo asali ne daga ilmul fiqh.
Na'am.
Mu ɗan tsaya a daidai nan guri ɗin, Malam Yahaya.
Na'am.
Ta ya aka yi ahsant ya samo asali daga ilmul hadith?
Fiqhu. Ilmin hadith. Na'am.
Asali daman idan muka duba za mu ga cewar asalin masdari na shari'a menene? Alƙur'ani ne. Shi kuma Alƙur'ani yana zuwa da hukunce-hukunce ne a cikinsa wanda ya kasance fiyayyen halitta yana bayyana wa al'ummar wancan zamani ɗin, sannan har da wannan al'umma ɗin, ta hanyar da zai kasance amsoshin da yake bayarwa ko kuma tambayoyin da ake yi masa sun ci gaba da wanzuwa har zuwa umam ɗin da za su biyo bayan waccan al'umma ɗin.
Na'am.
Don haka sai ya kasance abin da fiyayyen halitta yake tashi da shi gurin bayyanar da hukunce-hukuncen da ya kasance ya zo a cikin matanin Alƙur'ani, wannan shi ake kira da menene?
Na'am.
Hadithi, sunna kenan.
Na'am.
Daman ko dai ya kasance aikinsa ko kuma ƙaulinsa ko kuma taƙririnsa.
Takarir. Na'am.
To sai ya kasance fiyayyen halitta ta waɗannan hanyoyi guda uku ɗin yake bayyanar da abin da ya zo cikin matanin Alƙur'ani na daga hukunce-hukunce wanda ya amshi sunan sunna ko kuma hadithi.
Na'am.
Don haka kaga kenan shi hadisi yana ɗauke da menene? Hukunce-hukunce na shari'a wanda suka zo ta hanyar fiyayyen halitta, wanda suke bayyana ma'anoni na hukunce-hukunce wanda suke cikin ko kuma suke ƙunshi a cikin matani na Alƙur'ani.
Lokacin namu dai bai fi mana saura minti 2 ba insha Allah.
To khairan, sai ya kasance ta wannan hanya ɗin. To kaga hukunce-hukunce kenan suna bayyana ko kuma ana samun tafasil ɗinsu a ina?
Na'am.
A cikin ilmul hadith.
Na'am.
Sai ya kasance har tun daga zamanin fiyayyen halitta har zuwa bayan zamanin fiyayyen halitta da waɗansu ƙurun, sai ya kasance da ta hanyar hadisi ake fitar da menene? Hukunce-hukunce. Wanda
Misali idan mu ɗau sallah, ba ta zo da wannan tafasil ɗin ba a cikin Alƙur'ani, amma a cikin sunna sai manzo Allah ya zamto ya bayyana.
ahsan, amma a cikin sunna, haka ma zakka, haka ma aikin hajji, haka ma waɗansu abubuwa da yawa.
Na'am.
Sai ya kasance a cikin sunna ake samun irin wannan tafasil ɗin.
Tafasil da yadda ake yin su.
Lokacin da ya kasance an samu hadisi ya zo da wannan shakali ɗin da yake bayyanar da hukunce-hukunce ta hanyar da wanda ya zo daga Alƙur'ani ta hanyar bayanin su daga nassi wanda ya zo daga bakin fiyayyen halitta mai tsarki, sai ya kasance hadisi shine menene yanzu? Shine martaba ta biyu da al'umma suke komawa domin fahimtar shari'a.
Shari'a.
Amma daga baya-bayan zamani ya ja, sai ya kasance yadda nassin ya zo daga fiyayyen halitta da sanadinsa ga baki ɗaya, haka ake hakaito shi, sawa'un ko a baka ko a rubuta haka ake hakaito shi.
Na'am.
Bi mururin zaman, Malam Yahaya, sai ya kasance ake cire nassi, ake cire sanadi ɗin, sai a zo da gundarin hadisin, gundarin nassi ɗin, sai a cire sanadi ɗin, sai a zo da gundarin hadisi ɗin.
Na'am. Nassin. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma bi mururin zaman sai kasance hadisin shi ma sai a cire waɗansu abubuwa daga cikinsa, sai a zo da gundarin hukuncin.
Na'am. Na'am.
Gundarin hukuncin da fiyayyen halitta ya bayani akan mas'alar da yake so ya bayani akan ta wadda ta zo a cikin Qur'ani, ita za a zo da ita.
Na'am.
Wanda daga baya shi ma bi mururin zaman sai ya kasance amma fa nafsin ta ake zuwa da ita.
Na'am.
Amma daga bi mururin zaman sai ya kasance yanzu kuma ake ɗaukan mafhuminta, madmumin ta.
Na'am. Na'am. Ba shi ainihin matanin hadisin ba.
Ahsantum, ba shi ainihin matanin hadisin ba, sai ya kasance mafhuminsa ake ɗauka, madmun ɗin ƙaulin fiyayyen halitta shi ake gabatarwa.
Shi hadisin. Na'am.
Sai a ce hukuncin abu kaza kaza ne kamar yadda ya zo a kaza. Idan kana so ka samu dalili sai a ce to ga ruwaya nan wai ta bayani akan haka. Amma asalin hukunci ɗin ba nassinsa ba, mafhuminsa sai a ɗauko da wata ibarar naƙil ko wanda ya hakaito ɗin sai ya abbara ta da shi.
Na'am.
Da wannan marhala ɗin ta kai ta kai, sai kasance sai ake fitar da masail daban-daban, saboda masail ɗin sun tattara sun yawa, sai ake fitar da masail daban-daban, sai ake dawwana su a gefe amma hangar cewa wa'annan hukuncin masala kaza ita ce kaza, hukuncin masala kaza ita ce kaza, bisa dalilai wanda suka zo daga Ƙur'ani ta hanyar hadisi wanda ya bayyana makasudi na Alƙur'ani daga gurin fiyayyen halitta, shine dalili ko kuma madogarar wanda ya fitar da wa'annan hukunce-hukunce ɗin, amma daga cikin ko kuma daga abin da ya fahimta na daga hadisi.
Na'am.
To kaga daga nan guri ɗin fitar da waɗannan hukunce-hukuncen da kowane ma irin shakali ne, wanda abin nan ya zo da shakali daban-daban, wanda har ya zo mana a wannan shakali ɗin a wannan zamani ɗin, tunda za ka ga an fitar da babi na fiqihu, an fitar da masail, an fitar da an yi shi da shakalin da mutum zai iya daga wannan mas'alar ya shiga wannan, daga wannan babin ya shiga wannan, a gabatar da ibada sannan mu'amala, a ibadar ma a gabatar da tsahara, sallah da sauransu da sauransu, har a gama da shi, sannan a je ga abin da ya shafi mu'amala, tun daga dai tsahara haddiya.
Na'am. Na'am. Mu'amalat.
Sai ya kasance a irin wannan shakali din ake fitar da wannan littafi din, wanda ko kuma wa'annan masail din wanda ake fitar da su daga cikin hadisi. To daga wannan da aka fitar din shi ake kira da menene? Ilmul fiqh. Sai kasance da irin wannan maratib din, da irin wannan marhaloli din da faqih da ilmul fiqh ya je ya kasance ya samu kansa har zuwa wannan lokaci din, shi yasa aka kira shi da cewar menene?
Na'am.
An fitar da shi ne daga menene? Ilmul hadith.
Ilm al-hadith.
Wanda insha Allah idan muka dawo sai mu dora kuma mu ga cewar shi kuma ilmul fiqh ya aka ya fito daga cikin ilmul, afwan, ilmul usul ya aka ya fito daga cikin ilmul hadith, afwan, ilmul fiqh, afwan.
Hadith. Usul ilm al-hadith. Na'am. To insha Allah, masu kallon masu girma, muna da fatan shi wannan karatun yana muku daɗi kuma kuna tare da mu insha Allah. Yanzu za mu ƙara zuwa hutu na rabin lokaci, amma muna fatan idan muka dawo, idan akwai tambaya ko ƙarin haske ko dai wani mudakala daga gare ku, insha Allah muna sauraro, da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata insha Allah za ku shigo cikin fili ɗin domin tambaya ko kuma mudakala ko dai ƙarin haske dangane da shi wannan karatu da malam ya yi mana insha Allah. To kafin mu fara samun kira daga gare ku insha Allah, malam zai ci gaba mana da karatu insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin mu ɗaura kafin masu fili ɗin su fara shigowa insha Allah.
To Malam Yahaya. Khaira. Malam Yahaya, mun tsaya daidai gabar da malam yake mana bayanin yadda ya kasance ilmul fiqh ya samo asali daga ilmul hadith.
Na'am.
Amma gaba ta gaba shine ya aka yi ilmul hadith, ilmul usul ya kasance ya samu daga ilmul fiqh.
Usul na fiqh, na'am.
Wanda a bida a farko shi ilmul usul bai kasance yana da ilimi ne mai zaman kansa ba.
Usul wato mustaqilli.
Yau bai kasance mustaƙilli ba.
Na'am.
Sai da ya kasance yana tare da ilmul usul ne ta wace hanya, afwan, ilmul fiqh ne ta wace hanya, ta hanyar da ya kasance lokacin da ilmul fiqh yake samun tatawur, yake samun ci gaba ta hanyar tambayoyi da ake masa tare da tatbiqi gurin menene istinbatul hukum shar'i, fitar da hukunce-hukunce na shari'a.
Fiqh. Na'am.
Sai ya ga cewar al'anasarul mushtaraka tana yin ishtiraki, tana tarayya a cikin ilmul fiqh lokacin da ya kasance yake faqihi yake ƙoƙarin fitar da hukunce-hukunce, yana amfani da wasu anasarul mushtaraka gurin fitar da hukunce-hukunce.
Fitar da hukunci.
Sannan kuma wannan anasarul mushtaraka din ba ta yadda za a yi ilm ya kasance faqihi ya kai ga natija salima sahiha face sai da wannan anasarul mushtaraka din.
Ana ɗin. Na'am.
Don haka kuma ƙari akan haka sai ya ga cewar masu marasa amaliyatul istinbat, sai suka ga cewar fuqaha kenan da mujtahidin, sai ya kasance sun ga cewar zihniya ta faqihi yanzu tana so ta koma zihniya ta usuli, sakamakon wannan amfani da anasar musharika ɗin da yake yi da'iman gurin menene istinbatul hukumar shar'i.
Wato su faƙihai kenan. Na'am. Usul.
Don haka sai ya kasance yanzu an samar da mutum gashi wanda yake istinbatul hukumar shar'i a matsayin faqihi, amma zihniyarsa Tana ƙoƙari ta kasance menene?
Na'am.
Ta zama ta usuli.
Zihniya ta usuli.
Sakamakon kullum yana ta tunani idan ya zo gurin istinbatul hukumar shar'i da wani anasir zai yi amfani gurin ɗabbaƙa su akan anasirul musharaka kenan, gurin ɗabbaƙa su akan anasirul khassa domin istinbatul hukumar shar'i.
Na'am.
Hakan ya saka bisa waɗannan dalilai ɗin da suka gabata sai ya kasance ya saka dole a yi infisali, a fitar da ilmul usul daga ilmul fiqh.
Na'am.
Domin waɗannan anasirar musharaka ɗin da faqihi kullum yake istifada da su, yake amfani da su gurin istinbat al-hukm shar'i, wanda kuma dole sai da su sannan istinbat ɗinsa zai kasance sahihi salimi.
Amfani da su.
Sannan kuma gashi zihniyarsa tana so ta koma ba ta faqihi ba, tana so ta koma ta usuli. Ta sa wajibi ne a yi infis, a fitar da ilmul usul daga ilmul fiqh. Ta yaya? Ta yadda zai kasance duk waɗannan anasir ɗin almusharaka da yake amfani da ita gurin istinbat al-hukm shar'i a fitar da su, a kawwana su, a sama musu da wani muhalli ta hanyar nazzama su ɗaya bayan ɗaya a dukkanin abubuwa wanda ya kasance faƙihi yana so ya yi amfani da su, ya kasance an jera masa su ɗaya bayan ɗaya ta yadda zai kasance yanzu kawai ɗaukan su zai lokacin da yake so ya yi istinbat al-hukm shar'i sai ya tatbiq ɗinsu akan anasiral khassa.
Khasa. Na'am.
Wannan shine kaji bidaya ko mafarin samar da ilmul usul.
Saboda ilimin usul. Na'am.
Ta hanyar wane ne? Ta hanyar ilmul fiqh, ta hanyar ilmul fiqh. Sai ya kasance yanzu shi kansa ilmul fiqh, ilmul usul din shi kadai bi mururin zaman ta yau da gobe sai ya kasance yana samun tatawur.
Na'am. Na'am.
Saboda menene? Ta hanyar duk lokacin da faqihi yayi ruju'i zuwa gare shi domin ya duba wace anasar ce za ta yi daidai da wannan anasar musharaka ce za ta yi daidai da wannan anasar khassa din gurin menene istinbatul hukumar shar'i, sai ya kasance ya waiwayi usuli.
Mas'al. Na'am. Usul.
Daga lokacin da usuli ya fahimci ba shi da mas'ala ko kuma ba shi da anasar musharaka akan wannan mas'alar da faqihi ya kasance ya gabatar masa, dole ya ƙoƙari gurin menene? Gurin samar da ita.
Samar da ita.
Wannan shine ya hukunta cewar menene tarihi yake tabbatar tarihin
Ilimin usul.
ilmin usul da ilmin fiqh da kuma marhalar da suka keto har suka so zuwa ga wannan mustawa din yake ƙara tabbatar mana da menene tafa'ul na zihni tsakanin menene a tsakanin fikrul usuli da kuma na faqihi.
Na faƙihi.
Kaga nukuta ta biyu kenan wadda take yin nuni da cewar wanda bala yake so ya mana nuni akan cewar wannan attafa'ul bayna fikrul usuli wal fikrul fiqhi din abu ne wanda ya kasance tabbatacce kuma tarihi ya tabbatar da shi bisa murur na lokaci na zamani wanda ya kasance wa'annan a marhaloli daban-daban tun daga marhalar samuwar wa'annan ilimin mukan guda biyu har izuwa wannan lokaci din da ya kasance malam yana mana bayanin wannan ilimi din.
Na'am.
Sai ya kasance kaga kenan da nukuta ta farko da nukuta ta biyu da malam ya ambata mana ta ƙara fito mana da menene wannan tafa'ul ɗin da ya kasance tsakanin menene zihni na faqihi da zihni na usuli.
Tafa'ul ɗin na usuli. Na'am.
Nukuta ta uku Malam Yahaya wadda za ta ƙara bayyana mana wannan tafa'ul ɗin na zihinin faqihi da na zihinin usuli shine yake cewa akwai bu'ud na zaman, nesantar lokaci na lokacin menene lokacin tashri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Faqihi Malam Yahaya duk lokacin da ya kasance an bijiro masa da mas'ala yana so ya tahdidul mawqif al-amali akan ta, ya fitar da hukunci na shari'a akan ta. To duk lokacin da ya kasance faqihin da ya kasance yana kusa da zamani na shari'a to ya fi samun sauƙi kusan fitar da wannan hukuncin mas'ala ɗin.
Na'am.
Amma duk lokacin da ya kasance yana nesa, yana nesa, yana yau ƙasa, yana yau ƙasa, zamani na shari'a yana masa nisa, to zai kasance nusus ɗin da yake so ya amfani da ita a matsayin menene a nasarar khassa za ta kasance tana da gumud, tana da ba bayyananniya ba ce, akwai rikitarwa a cikinta.
Ya yi nisa. Na'am. Na'am. Na'am.
Me yasa? Kafin mu je ga dalili ɗin Malam Yahaya, ba kawai bu'ud na zaman ba ne ya kasance yake samar da wannan illa ɗin ba. Akwai abubuwa, eh na'am, akwai illoli da dama bayan bu'ud na zaman, sannan kuma akwai bu'ud ma na nassi.
Shi wannan rikitarwan kenan. Na'am.
Lokaci idan ya kasance faƙihi ya nisanci lokacin tashri, lokacin da aka saukar da shari'a kenan, wannan yana sawa ya kasance nusus ɗin da zai amfani da su gurin wanda ake kira da anasir al-khassa za su kasance masa ba bayyanannu ba ne.
Na'am.
Na'am.
Sannan kuma idan ya kasance su kansu nusus ɗin sun masa nisa, bi ma'ana ma za bai same su ba daga samuwarsu ta a kurkusa ba, to su ma suna sakawa ya kasance nassi ɗin yana zama masa menene ba a bayyana ba, ba ghairu wadih.
Na'am.
Dalili na biyu. Dalili na uku, tadlis, shine a samar da wani abu a cikin nassi ɗin, ko kuma menene tazwir, shi ma dai duk nau'i ne na tadlis ɗin, ko kuma abin da ya shafi taghyir da tabdil da ja'al, a saka wani abu a ciki, a canza wani abu da wani abu a cikin nusus na shari'a.
Na'am. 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 Duka. Na'am.
To shi ma duka wannan yana samawa ya kasance menene nassi ɗin bai kasance menene ba, bai kasance daidai ba, bai kasance a bayyana ba.
Sarihi ba. Na'am.
Wanda kuma za mu ga cewar a cikin nusus wa bil khusus abin da ya shafi wayansu qawaid na shari'a ko kuma wayansu nusus na hadisai sun kasance akwai duka ire-iren wayannan.
Waɗannan abubuwa.
Sannan kuma ta'arud ma yana kawo haka. Za ka ga karo tsakanin nassi da nassi, ko kuma tsakanin Qur'ani da ruwaya, ko kuma tsakanin Qur'ani ruwaya da ruwaya, ko kuma tsakanin ruwaya da wata ƙa'ida, ko kuma ƙa'ida da ƙa'ida, ko kuma ƙa'ida wadda ta kasance ta hankali da wata ƙa'ida wadda ta kasance ta lafazi.
Karo. Da ruwaya.
Duka ana samun ire-iren waɗannan karo ɗin wanda ya kasance sai ya kasance shi faƙihi sakamakon haka ɗin zai kasance nassi ɗin da yake so ya amfani da shi a matsayin anasar al-khassa ba zai kasance masa menene ba, a bayyane yake ba. Sannan kuma akwai zuruf siyasi wanda ya kasance a wabil khusus a imma ya kasance sun rayu a irin wa'annan zuruf ɗin, sai ya kasance nusus ɗin da suke amfani da su a waɗansu lokuta ɗin gurin bayyana hukunci suna amfani da shi ne daidai da wannan zarafi ɗin.
Na'am. Zuruf ɗin
Da ma'anar cewar yanzu inda zarafi ɗin ba shi ne ba, ko kuma a'a yanayin zai canza, to zai kasance hukuncin zai canza.
zai canza.
To tunda a wancan lokaci ɗin da wannan lokaci ɗin yanayi ɗin da bambanci, to dole hukunci ɗin shi ma zai kasance da bambanci. Wancan saboda wata khususiyya khassa ce ta kasance an fitar da wannan lokaci, an fitar da wannan hukunci ɗin.
Da wannan hukunci ɗin.
To tunda hakan ya hukunta haka, zai kasance wannan hukunci ɗin ya taƙaitu da wannan lokaci ɗin, ko kuma da wannan maurid ɗin, ko kuma da wannan mutumi ɗin kenan.
Na'am.
Da ma'anar cewar yanzu tunda wannan lokaci ɗin ba shine wancan ba, ba wannan maurid ɗin ba shine wancan ba, zai kasance hukuncinsa zai kasance menene ya sha bamban da wancan lokaci ɗin.
Na'am.
Abubuwa da dama da malamai suka ambata sai ya kasance suna sabbaba wa faƙihi ya kasance nassin da yake so ya amfani da shi gurin istinbatul hukumar shar'i domin tahdidul mawqif al-amali ga wata mas'ala daga cikin masail na fiqh wanda ya kasance mukallafi ya bujiro masa da ita, sai ya kasance bai zama masa menene ba, wadih ba.
Wadih. Na'am.
Don haka dole me zai yi, me yake da buƙata, sai ya ji yana da buƙatar wasu anasir al-khassa da za su taimake shi gurin fahimtar wannan nassi din, domin ya kasance ya yi amfani da shi a maurid ɗin da ya dace domin istinbatul hukumar shar'i, domin bayyana hukuncin da aka hukuncin matsalar da ya kasance an bujiro masa da ita.
Hukuncin wannan mas'ala ɗin. Na'am.
Don haka wannan haja ɗin da yake da buƙata da ita ta anasarul mushtaraka sai take buƙatuwarsa zuwa ga menene ilmul usul. Dole ya kasance an samar da ilmul usul wanda zai kasance ya tashi da wannan aiki din. Daga lokacin da ya kasance ya gabatarwa da usuli wannan haja din tasa, kaga kenan a nan guri din menene ya an samu tafa'ul na zihini tsakanin zihini na usuli da zihini na fiqhu, ta yadda ya kasance faqihi ya gabatar da abin da yake da buƙatuwa da shi zuwa ga usuli domin ya sama masa halli gurin menene samar da halli ko kuma samar da mawqif al'amali ga wannan matsala ɗin da aka gabatar masa da ita.
Faƙihi.
Shi kuma faqihi daga lokacin da aka, afwan, usuli daga lokacin da ya kasance an gabatar masa da wannan haja ɗin, wannan buƙatuwar wata ƙa'ida da ake nema domin tatbiqin ta akan wannan anasirul khassa ɗin wadda ta kasance ghamida, wadda ta kasance ba wadiha ba, zai kasance yanzu me ya hau kansa, zai yi ƙoƙari ya fitar da anasirul mushtaraka daƙiƙa wadda za ta kasance ta yi daidai da matsalar da ya kasance an bujirowa Da faqihi ita.
Mas'ala ɗin. Na'am. Mubhama. Watan za ta hallala ita wannan matsala.
Za ta hallala wannan matsala ɗin. Kaga kenan daga lokacin kowanne daga cikinsu yana da buƙata zuwa ga kowa, kowanne daga cikinsu ya saka zihiniyar kowa ta kasance fa'ala, kowanne daga cikinsu ya gabatarwa da kowa matsalar da ya kasance yana da bukatuwa zuwa gare ta, sannan kuma matsala ɗin ta kasance menene ba iri ɗaya ba ce, mutabadila ce, bisa muƙaddimar da ya kasance malam ya ambata mana a farkon karatu.
Na'am. Na'am.
Wannan nukuta ta uku kenan da ya kasance menene tana sakawa ta kasance zihiniyar faqihi da zihiniyar usuli sun kasance fa'ala, sun kasance suna aiki.
Suna aiki. Na'am.
Ƙari akan haka ya gangaro malam yake so ya ba mu tarihi na farkon samar da wannan ilimi ɗin ko kuma wannan tafa'ul ɗin na zihni tsakanin menene zihni na fiqihu da zihni na usul.
Na usul. Na'am.
Ta yaya yake cewa a wasu madaris ɗin wanda ya kasance ba madarasa ta Ahlul Bait ba, sai ya kasance su daga wafati ko kuma shahada ta fiyayyen halitta sai suka ɗauka cewar menene yanzu ƙofar nassi yanzu ya riga ya rufe.
Na'am. Ƙofa ya rufe.
Don haka yanzu babu wani nassi wanda zai iya zuwa ta hanyar fiyayyen halitta daga ɗan saƙo daga Allah kenan Alƙur'ani, ko kuma daga fiyayyen halitta ta hanyar fassara ko bayanin abin da yake cikin Alƙur'ani wato sunna kenan. Su suna ɗauka cewa daga wannan lokaci ɗin, daga lokacin da fiyayyen halitta ya wafati, wannan lokaci ɗin, wannan marhala ɗin ta riga ta wuce.
Na'am.
Sai suka buɗe ƙofar menene? Ƙofar ijtihadi gurin menene?
Ijtihadi.
Gurin istinbatul hukumar shar'i daga nusus ɗin da ya kasance fiyayyen halitta ya yi wafati ko ya yi shahada ya bar wa wannan al'umma ɗin.
Lokaci da yana hararar mu minti 2 insha Allah.
To Malam Yahaya, amma su kuma madrasa ta Ahlul Baiti sai ya kasance su suna ganin bisa dalilan da suka dogara da su daga gurin fiyayyen halitta, ba daga wafatin fiyayyen halitta yake nuna cewar nusus na shari'a sun ƙare ba.
Sun ƙare.
A'a, akwai waɗanda ya kasance sun ci gaba da tafiya da al'umma bisa nizamin da fiyayyen halitta ya wafati ya bar su a kai, sai ya kasance dukkan abin da ya kasance fiyayyen halitta ko kuma za su karɓa daga gurin fiyayyen halitta za su koma gurin waɗannan bayan Allah ɗin ya kasance sun karɓa daga gare su, wato wa ake su wanda ake kira da a'imma.
Sun karɓa daga gare su. Imamai. Na'am.
Amma wannan ba shi yake yin nuni da cewar a'a an ci gaba da wahayi ba, ko kuma a'a sun ci gaba da isdar, sun ci gaba da fitar da nassi na ruwaya daga gare su ba ne kawai. A'a, suna yin nuni da cewar masail ɗin da ya kasance ba a yi bayanin su ba lokacin fiyayyen halitta, ko kuma a'a ya kasance maurid ɗin su bai zo ba domin a bayyana su ko wani abu makamancin haka, su wa'annan bayan Allah ɗin a'imma su za su ɗauki menene wannan wazifar tafiyayyen halitta gurin bayyana wa al'umma abin da ya hau kansu, wa'anda ya kasance a zamanin fiyayyen halitta ɗin ba su sani ba, ko kuma a'a suka zo bayan zamanin fiyayyen halitta, ko kuma suka shigo wannan addini ɗin bayan zamanin fiyayyen halitta, sai kasance sun tashi da irin wazifar fiyayyen halitta gurin isar da saƙon Allah ta hanyar fiyayyen halitta.
Kansu. Wannan saƙo ɗin.
To su ma irin ta za su tashi da shi. Amma wannan ba yana nuni da cewar ko an ci gaba da wahayi ba, ko kuma a'a su ma suna fitar da sunna irin sunnar da fiyayyen halitta yake fitar da yake ake ji daga bakinsa mai tsarki ba, ko kuma a'a suna da mukami irin na fiyayyen halitta na nubuwa ba ne.
Na'am.
A'a, babu wani annabi bayan fiyayyen halitta.
Na'am.
Wannan nukuta ta farko. Nukuta ta biyu, dukkan nusus ɗin da za su zo da su ta hanyar ruwaya to daga fiyayyen halitta take.
Na'am.
Saboda menene? Akwai nusus ɗin da ya kasance kamar yadda fiyayyen halitta ya ambata cewar yana buɗe wa Imam Ali ƙofa 1000 ta ilimi, a cikin kowace ƙofa 1000 akwai ƙofa 1000 ta ilimi.
Na'am. Ta ilimi. Na'am.
To kaga kenan su an sanar da su ne bisa wata inaya kasa daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Sannan kuma ba yana yin nuni da cewar a'a an ci gaba da wahayi ba ne, a'a wahayi ya ƙare, amma hukunce-hukuncen da ya kasance wahayi yana ɗauke da shi amma fiyayyen halitta bai bayyana shi ba sakamakon cewar maurid ɗin bayyanawar bai zo ba ko wani abu makamancin haka, idan ya kasance baya nan sai ya kasance su za su ci gaba da ɗaukar irin wannan wazifa ɗin.
Bai zo ba. Na'am.
Amma bisa dalilai da nassi wanda suka tabbata daga Allah subhanahu wata'ala wanda yake yin nuni da cewar su wa'annan su za a ci gaba da riko bayan fiyayyen halitta, wanda yake yin nuni da cewar har yanzu akwai nassi kenan Ƙofar buɗe ijtihadi ta hanyar istinbat hukumar shar'i a gurin wanda suke bin madrasa ta Ahlul Baiti a wancan zamani ɗin sai ya kasance ba su buɗe ta ba da mujarradin wafatin ko kuma shahadar fiyayyen halitta kamar yadda ya kasance a wayansu madaris ɗin. Wanda idan muka zo a sati mai zuwa za mu tashi daga wannan nukuta ɗin bisa bayanin ta da kuma bayanin wayansu 'yan kaɗan daga cikin dalilan da suke tabbatar da haka.
Madaris ɗin ko mazahib. To insha Allah, karakallah, barkanku da aiki.
Afwan malam. Afwan.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi. To insha Allah masu kallon masu girma da daraja, a nan ne za mu ja akalan shiri ɗin, ko na ce a nan ne shirin namu ya ƙare. A madadin shi babban bakon namu wanda yake gabatar da shiri ɗin, watan Ashek Abdulrahman Adam, da ni wanda na jagoranci shiri ɗin a yau, watan Yahaya Yusuf Saminaka, muke yi muku ban kwana tare da fatan kasancewa tare da ku a sati mai zuwa a irin wannan lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.